Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna jaddada godiya ga Allah sarki maɗaukaki, tsira da aminci ta tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan bidiyon, a wannan audiyon zan yi magana akan wata babban matsala da ta zama matsala ce ga gwabraye, ga ma'aurata, ga yara, ga manya, ga kowa ma. Wannan ita ce matsalar kallon blue film. Kallon blue film, ba wanda ba san me ma'anar blue film ba, kamar matsalar kallon abin da bai dace ba, fina-finan tsaraici, fina-finan da zaka ga an kawo mace da miji da mace a kwance suna abin da bai dace ba, ko a kawo mace zir zigidir ko kaza ko kaza, duk abin da dai zai iya tayar ga hankalin mutum zuwa sha'awa, to shine ake cewa blue film. Blue film kuma da Larabci an ce ibahiyya. Wannan matsalar manya sun fada ita, ma'aurata sun fada ita, wannan gwabraye sun fada ita, yara sun fada ita, manya, malamai, mutane da yawa sun fada a wannan matsala. To shi ne ce bari in yi magana akan wannan babban gingimemiyar matsalar nan kuma, saboda mu san me matsalar nan, kuma mu ma mu iya kare kawunan mu, kuma mu kare ɗiyan mu, musamman a wannan zamanin da akwai waya da jawwal da salula a hannun kowa. Yawwa, abin da zan fara, zan jera wasu abu guda biyar a cikin wannan wasu gaɓoɓi. Wannan audiyon zai tashi akan gaɓoɓi guda huɗu. Gaba ta fari, in bayyana muku me matsalar wannan al'amarin nan. Bayan nan na biyu, alaƙar kallon blue film da kayan nan na iskanci, me alaƙar su da yawan kashe-kashe, da yawan ɗauke-ɗauke, da yawan kidnapping, me alaƙa wannan da wannan. Bayan nan zan faɗi wasu kaya guda biyar na wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya tsame mutum daga wannan matsalar nan. Abu na huɗu, zan faɗi babbar ƙofa da Allah ya buɗa mana ta tuba, insha Allahu ta'ala. Kenan abin da za mu magana akan shi yanzu shine duk wani abin da zai tayar ma da sha'awarka, ko wani abin da zaka kalla ne, bidiyo ne, ko abu ne zaka karanta. Ai akwai abubuwan da zaka karanta su ma karatu ne na tayar da hankali, kayan wannan jima'i, kayan kaza, kayan kaza, kayan kaza, duk abin da zai tada ma dai sha'awa, musamman dai blue film, musamman dai fina-finan nan na bidiyon da ake kawowa, ko mace ta fiddo ga wannan kirjinta, ko tana fiddo gabanta, ko namiji da mace suna lalata, kowa dai kamar yadda sani dai, ba na yi ba dogon bayani a wannan. To, abin da nake so in faɗa, wanda Allah ya jarrabe ka ka faɗa a wannan matsalan nan, kasancewa wannan abin da kake kallo ba kaɗai ba jin daɗi ne ba da kake tsammani, a'a. Wannan abin da kake gani, wannan fina-finan iskancin nan, kaman ruwan gishiri ne. Kaga ruwan gishiri ne ko? Da in ka sha ƙara ishirwa kake ko? To kullum idan ka kalli wannan abubuwan nan na fina-finai da na lalata, idan ka kalla kullum ka shiga neman abin da ya haura. Yau ka kalli biyu, gobe so kake kalli huɗu, gobe ka kalli huɗu, so kake ka kalli 100. Yau da gobe, yau da gobe, haka ga ka kasa barin wannan abin nan. Kuma wannan yana lalata ma zuciya, ya lalata ma tunani, ya kai ka kai ne kashe-kashe, kai ne fiyaɗe, kai ne taɓa bin mata. Mace tana tafiya akan titi sai ka ga wanda yake kallon irin kayan nan ya je ya taɓa wannan mazaunarta, ko ya je ya taɓa ƙirjinta, ko ya taɓa gabanta, ko kaza ko kaza. Wannan al'amari ne yana iya lalata mutumin da yake kallon wannan lalata, kuma yana iya lalata gida, yana iya lalata ƙasa duka ma. Kamar yadda muka gani dai yanzu, 'yan iskan yaran nan da suka zama 'yan wannan 'yan kidnapping, 'yan kaza, 'yan kaza, babu wanda za ka ga ya kai wannan hanyar nan illa lalle lalle yana kallon kayan lalata nan da take birkitar da hankali. Kuma ita wannan kallon lalatan nan da ake a waya da abin da bai dace ba, ka san sabawa Allah ce, kuma tana sa kaɗai taka ba ka san zama da mutane. Za ta kai ka kai ne yin istimna'i. Duk mun san me istimna'i. Istimna'i yanda namiji zai shiga ban ɗaki ya kama azzakarin shi da hannun shi ya dinga wasu wasanni da shi har ya kai zubdo da mani, ko kuma mace ta sa hannunta a gabanta ta dinga abin da bai dace ba, ko ta sa abokiyarta ta sa hannunta a gabanta ta dinga mata abin da bai dace ba. Duk wannan dai matsatsalin kusanta. Kuma yawan kallon lalatan nan ma yana kai mutum ga fiyaɗe, ga taɓa ɗiyan mutane. Za ku ga mutum ƙato babba ya samu yarinya da bata yi shekara 5, shekara 6 ba, ya mata fiyaɗe. Ka san lalle lalle yana kallon lalata. Yana kallon lalata. Ita ta kame irin wannan abubuwan nan, musamman yanzu arna da kafirai, lalata da suke kawowa a waya kala kala ce. Mun gane? To, abin da nake so, idan kana neman lafiya daga wannan al'amarin nan, Kasancewa fa neman lafiya a cikin wannan matsalar da ka faɗa ita, wallahi wallahi tana son tashi tsaye, tana son tashi tsaye. Kuma kada ka yi tsammani da ka ce yau na fasa ka fasu. Yana yiwuwa sai ka tuba wata 5 baka kallo, baka kallo, baka kallo, farin wata na shida sai ga tsinduma ka tsinduma, shaidan ya jayo ka. Ma'ana haka sai ka ce na fasa, na fasa tuba, kawai kammalawa zan yi, ba zan ja da baya ba. A'a, tunda ka yi ƙoƙari wata 5 baka kallo, to wata na shida nan idan shaidan ya zirmiya ka, tashi karkaɗe wannan ƙurar da take jikinka, ka ce ya Allah na tuba, sake tuba. Idan ka faɗa so 100, ka tuba so 100. Yau ka kalla, gobe ka tuba, jibi ka tuba, citta shaidan ya ƙara jefa ka, tashi ka ƙara tuba. Kada ka ce shi kenan ba zan iya fita ba, za ka fita. Ka tuba bayan tuba, tuba bayan tuba, insha Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala zai baka iko yau da gobe ka bar wannan al'amarin nan. Abin da nake so in faɗe shi a bayan wannan al'amarin nan, idan kana cikin neman lafiya shi, kana hanyar neman lafiya, to shaidan za ka ga wataran yana janka. Shaidan wataran za ka ga yana ce ma ai je wajen wanda yake kawo ma fina-finan lalata, je shiga wannan application ɗin nan ka nemi kaza, shiga TikTok ka nema, shiga Instagram ka nema, shiga Facebook. A'a, kada ka biya shaidan. Wataran zai cin ma galaba, zai ci ƙarfinka. Amma ko da ya ci ƙarfinka, ka tashi ka ce ka yi tuba, ka yi istighfari, ka yi sallah raka'atain, Allah subhanahu wa ta'ala zai wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. A gaba ta biyu a wannan wa'azin namu, me alaƙar kallon lalata da kidnapping da kashe-kashen da ake da irin kaza-kaza? An yi wata muƙabala wannan 1989 da wani babban criminal, babban mujrim da Larabci a ƙasar Amurka. Aka sa mai hukuncin kisa, hukuncin rataya. Kafin a rataye shi, daren ranar ratayal aka yi muƙabala da shi. Aka tambaye shi me ya kai ka mutum 30 ya kashe, ya yi fyaɗe sau 30, ya yi kisa sau 30. Babban criminal ne, babban ɗan iska ne. Aka tambaye shi ya aka yi, me ya kai ka haka kai wannan lokacin da wannan martabar da za ka kai haka kashe mutum, haka yi fyaɗe sau 30. Ya ce abin da ya fara daga shi, irin ina irin wannan jaridar da ake kawo mata zir 1989, nan fa nan gaba da baya shekara wajen 43. Ya ce inda na fara kallon jarida da ake kawo mata zir, daga nan al'amari na ya fara, ni ne na zama kallon blue film, kallon lalata, kallon kallon kallon. Ya bayyana kuma ya ce babban hatsarin wannan kallon lalata, irin lalata nan da ake kawo ta da nuna wannan, da nuna izgili, da nuna dukan wanda ake wa wanda ake mata lalata, to a dinga mata mu'amala mai tsananin azaba a cikin wannan lalatan nan da duka da abin da bai dace ba. To ya ce wannan shine yake birkita hankalin mutum fiye da kake tsammani. Hankalin wanda yake kallon irin kayayyakin nan, sai ya zama shi ma hankalin shi ya ɗauru da cewa in je in yi fyaɗe kuma in yi kisa, in yi fyaɗe, in yi ba da, in yi bugo, in yi fyaɗe, in yi wannan, in yi sata, in yi kidnapping, in yi harbin bindiga. Saboda hankalin shi ya birkice, hankalin ya zama ba daidai ba, ya da tunani sai a irin abubuwan nan da yake kalla. To kun mun gane kenan, mai kallon lalatan nan, mai kallon fina-finan nan da bai su dace ba, hatsari ne a cikin gida. Yana iya wa kanwar shi fyaɗe, ya iya wa mahaifiyar shi fyaɗe, kuma ya zama hatsari a cikin ƙasa ba. Kamar bam ne wata ran za ta tashi, ko mulbu ko badaɗe. To shi ne sa mu gane sharrin wannan al'amarin nan ga kawunan mu mu manya, wa kazalika ga iyalinmu, kazalika ga yaranmu, ga ɗalibanmu. Mu yi ƙoƙari, musamman irin iyayen nan da suke ba yaro waya tun yana ƙarami, ba su san ba ma me uwa kaga ta ba ɗanta wa, ita kawai tana kallon abin da bai dace ba, ita ce kallon kayan dariya, ita ce TikTok, ita ce bata san ɗanta me yake a waya ba. Ta kawo ƙatuwa waya ta damƙa me yake kalla, wa yake ma magana, bata sani ba, ita na tana sakarcinta. Ko kuma shi ma uba sakarai wanda komi kawai mahaifiyar yaro ta ce kawo siyo me, je siyo me, katuwar waya, babban waya, kaza kaza, na me yake kallo da wa yake kallo shi ma bai sani ba. Bayan nan gaba ta biyu, zan faɗi wasu abubuwa guda biyar wanda in Allah ya sa mutum ya ɗauke su da hannu biyu, insha Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon fita daga wannan al'amarin nan. Ka yi ƙoƙari duk ran da ka kai goshinka sallah, ka ce Ka dinga addu'a, Allah ka tsame daga wannan al'amarin nan. Bayan la'asar in Juma'a addu'a, can suluth al-akhir ƙarshen dare addu'a, Allah ka tsame daga wannan al'amarin nan, Allah na faɗa a wani mummunan wani al'amari, Allah ka yafe min, Allah ka bani ikon fita, Allah ka bani ikon tuba, ya rabbal alamin. A kullun sau nawa za ka yi addu'a? Kullun ka yi addu'a sau 100, sau 1000. Kama carbinka, Allah cire ni daga wannan al'amarin nan, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ka dinga tunanin al'amarin nan da tuba shi, tunanin al'amarin nan da tuba shi. Insha Allah duk wanda ya je ya buga ƙofar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai kore shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗa mai hanyar rahma da hanyar fita daga wannan ashirin da ya faɗa a shi. Abu na biyu, ka ji tsoron kaɗaitaka. Kada ka zauna kai ɗaya, saboda wanda ya saba kallon lalata akan waya, da ya zauna shi ɗaya, shi ɗan me zai raya me ya je kalli lalata da abin da bai dace ba, da kallon blue film, da kallon iskanci, da kallon kaza. Kada ka zauna kai ɗaya. Kuma abu na biyu, kada ka yadda ka zama baka da aikin yi, baka da aikin safe, baka da aikin dare. Je ka koyi duk abin da ka ga dama. Ko girki ne je ka koya, ko aiki ne a wannan, ko aikin bola ne je ka yi. In wannan nufi na dai, kada ka zauna baka da aikin yi. Kada ka zauna. Ko baka da aiki, je makarantar koyon karatu, je makarantar koya wani business, je academic, je Ramad, je ayi abin dai da kaga dai zaka iya. Kar ka zauna kai ɗaya a kaɗaite. Kada ka zauna, in dai ka zauna kai ɗaya kaɗaitaka nan, dole dole yau sai ka kalli fina-finan nan. Kazalika, kada ka yadda ka shiga ɗakinka na bacci tare da wayarka. Wanda Allah ya jarrabe shi da kallon iskanci nan da lalatan nan da blue film, kada ka je ɗaki da wannan ɗakin bacci da wayarka. Wayarka bata a wannan me yake da suna, bata ba a cikin ɗakin wajen baccinka ba. Bata ko da a ɗayan ɗaki ne ko a wani ɗaki ko a nan wannan zauren gida dai inda za ka ɓoye shi, inda dai ba za ka shiga ba dai tare da wannan wayar taka wajen baccinka. In dai ka shiga da wayarka saman gadonka ko a ɗakin baccinka ne, ɗora ta a sama waje nisa da kai, kashe wayarka kan ka shiga ɗaki, kashe ta, ka ɗora ta a waje mai nisa inda hannunka ba zai yi saurin ɗaukan ta ba. Saboda shaiɗan zai ce ma, a'a, ai kalli kaza, buɗe kaza, to da ka buɗe nan zaka faɗa. Saboda shi shaiɗan jan ka yake. To wani ya ce, ai kuma ina son alarm, ina son ɗora munabbe wanda zai tada ni sallah asuba. Ka je ka siyo, akwai agogo, akwai clock wanda yake da alarm, kana iya ɗora shi da kanshi kullum ya tada ka sallah asuba. Ka je ka siyo ta, ka bar wannan alarm na waya, tunda wayarka ta zama ma ibtila'i, ta zama ma sharri ga wannan kallon lalatan nan. Abu na uku, abu na bayan nan, kada ka shiga ban ɗaki da wayarka, ban ɗaki a ce na gidanka. Idan za ka shiga, kada ka shiga, saboda wasu a ban ɗaki suke kallon lalata, saboda yana tsoro a ɗakin shi mahaifiyar shi ta gan shi ko kaza. A'a, kada ka sake ka shiga ban ɗaki tare da wannan wayar taka, saboda za ta kai ka ga sharrin da kake kiyaye shi. Saboda shi shedan dabara ce da shi, ya ce ma ungo ɗaya, ungo biyu, ya miƙo ma kan zare, da ka miƙo sai ya ɗaure ka da wannan zaren nan. Bayan nan, kada ka yadda idan gidanku babu kowa, yau mahaifiyarka ko matarka da ɗiyanka sun fita, kada ka zauna kai ɗaya a wannan gidan nan, kai ma fita da su. In ba ka so ka je wajen suka je, je wajen karatu, je wajen bal, je wajen gym, je wajen wannan wasanni, haka dai abin da zai shagaltar da kai, kada ka yadda ka je da su. Kuma idan ka ga za ka iya ka kashe wayarka, ka ba mahaifiyarka wayarka ko matarka, ka ce je da ita, ya fi ma alheri. Saboda wannan wayar in dai tana gabanka, tana tare da kai, to dole dole ne shedan sai ya ce ma ungo kalli abin da bai dace ba. Wani sa'i kuma da aiwa daga cikin abubuwan, ka san daga ina wannan fina-finan nan suke fito ma. Abokananka ne a group suke turo lalata, to wannan group ɗin nan take kai lift, ka fita daga shi, kai mughadara da Larabci. Daga ina ake turo ma? A Facebook ne, to goge wannan Facebook ɗin. Haramun ne ka dinga shiga Facebook, saboda Facebook ya zama sharri. A Twitter ne ake turo ma? A'a, in TikTok ne yake saka kallon lalata, kallon abin da bai dace ba, yau yau ina dole ka goge TikTok daga wayarka, saboda ya zame ma sharri. A'a, wani group ɗinku ne na abokananka ne na samari suke turo link ɗin lalata ko rabit ɗin lalata ko wani abun iskanci, to ya kamata wannan group ɗin ka yi lifting shi, ka yi mughadara. Ko kuma a'a, majalisan samari ne da kake zuwa ake turo muku wannan kayayyakin nan, ko wannan ya ce ma ungo lambar wance, ungo kaza, to ya kamata daga yau daga yau ka daina zuwa wajen su. Ko ke ma mace, group ne ake turo muku iskanci, ake turo tsaraici, ake turo abin da bai dace ba, abin da yake tayar da sha'awa, ya kamata wannan group ɗin ki lifting shi, ko da kina da aure, saboda ya zama miki ibtila'i, zai iya kai ki hanyar da bata dace ba.
Mun gane wannan al'amarin nan mai matuƙar muhimmanci. Wani sa'i shaiɗan sai ce ma, to ai idan ka goge Facebook ko ka goge Instagram ko ka goge kaza, to ya zaka san me ake a gari? Ya zaka san me ake a wannan a ƙasa? Ya zaka san kaza kaza, waye da waye? Dinga ma dabarun da yake so ka maido wannan program da ka goge shi wanda ake turo ma sharri. A'a, wannan idan baka ji labarin da ake ba, ai ba za ka mutu ba. Kai dan Kano ne, baka san ba abin da ake a Kaduna, ai ba za ka rasu ba. Baka san ba me wannan shugaban kasa me ya ambata, ba za ka mutu ba. Rashin sanin ka abin da yake faruwa ai ba yunwa ce ba, kuma ba wani abu ne ba da zai halakar da kai ba. A kuma labari zaka ji shi ma daga abokananka, daga mahaifiyarka, daga matarka, daga kaza da kaza. Yawwa, bayan nan ka yi ƙoƙari ka zama kana da himma ƙoƙarin da za ka samu wani abin da zai shagaltar da kai. A'a, aiki ne, a'a, karatu ne, a'a, alal misali kai wannan katon jiki gare ka, so kake ka zubar da wannan naman da maikon da yake jikinka, ka shiga sport, ka shiga riyada, ka shiga gym ko irin haka dai, ka je karatu, ka je makarantar Alkur'ani, makarantar sunna, koyon hadisi ko kaza. Abin da nake so dai, kada ka zauna ba ka da wani abin yi. Ko abinci ne a gida ka dinga girka shi kana saida shi, ko a gida ne ki dinga yin soɓo kina ana fidda ana saidawa ana siyarwa. Amma ki zauna 24 hour kawai waya tana hannunki, ko kai ma ka zauna 24 24 sa'a waya tana hannunka, ba ka da aikin dare, ba ka da aikin rana. Wannan shine babban matsala, saboda malaman ba magabatan mu daman sun ambata babban matsala a rayuwar mutum a ce ba shi da abin yi. Kuma wai ba lalle ba abin yi ba dole sai hukuma ce ta baka wani aiki ko wani kaza. A'a, kai ma ka kirkiro aiki, ko wani karatu ne, ko wani abin da zai shagaltar da kai, wani abin da zai shagaltar da kai. Yawwa, bayan nan a gaba ta huɗu, ka in Allah ya yassare ma aure, kada ka ci, kada ka ja baya. In dai Allah ya yassare aure, kawai kai tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, kai aure. Ke ma yarinya, idan Allah ya turo miki namijin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi rufin asiri, yana da kyan addini, kawai ki aurenki. Amma musamman 'yan mata, ba na so sai mai iPhone 16, ba na so sai mai mota wannan ƙarshen model ko kaza ko kaza. A'a, kuma iyaye ku yi ƙoƙari ga aurata ɗiyanku da 'yan matanku. A yi ƙoƙari mu taru mu haɗu mu taimaki juna a samu rufin asiri, saboda wannan kallon abun iskanci a waya ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa, ko ina batsatsa gashi jefo shi ake. Kazalika yana matuƙar muhimmanci 'yan mata a kula da hijabi, a kula da rufe da lullubi, a dinga sa hijabi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, saboda yin abubuwan nan yana tayar da hankalin samari kuma yana iya buɗe hanyar sharri sosai. Kazalika daga abubuwan da za su taimake ka insha Allah, Allah ya tsame ka daga wannan sharrin nan, ka dinga jin ma'anan a cikin zuciyarka cewa fa Allah ya halicce ni, ni fa bawan Allah ne, ba bawan waya ne ba. Ni fa bawan Allah ne, ba bawan lalata ne ba. Ni fa bawan Allah ne, ba bawan fina-finan iskanci ne ba, ba bawan turawan ne ba da suke neman kuɗi a hannuna. Kai da kake kallon fina-finan nan da blue film da lalata, kai ne fa jarunsu. Idan baka kalla sai gawa za su bugo shi, kai ne jarunsu, ka zama bawa a hannunsu. To kaga wannan ya sa ka ji izza, ka ji karama, karamcinka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yawa dan adam, wa laqad karramna bani adam. Allah ya ma martaba, kai fa masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai fa bawan Allah ne. Ya za ka yadda ka zama bawa a hannun kafirai, ka zama jarunsu? Idan ka shine jarunsu, idan ka shine jarunsu. Abu na ƙarshe, ya jama'a, mu san cewa wanda Allah ya jarrabe shi da wannan al'amarin nan, ba fa ma'ana ba Allah ya kore shi daga rahamar shi, ba fa ma'ana ba ba zai iya tuba ba. A'a, da yawa sun yi ƙoƙari sun tuba. Don saboda wasu idan suka ga suna cikin wannan al'amarin sai ai ni Allah ya tsane ni, ai ni ba zan iya tuba ba, tunda abun ya na yi shekarar shekaru ina wannan. A'a, shedan ne yake raɗa ma, yake gaya ma wannan al'amarin nan. Allah subhanahu wataala ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma. Allah ya ce ni mai aikin gafara ne Ga wanda ya tuba, ya imani, ya aikata aiki na alkhairi, ya bi hanyar hidaya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana." Duk wanda ya tuba ya aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wa ta'ala yana canja mai wannan alhakin da zunuban da ya yi su, Allah yana canja mai su su kawa su zama lada da alkhairi ga shi. To wannan duk ya bayyana mana wannan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana so mu tuba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana san wanda suke tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, kamar Allah so inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata Alqur'ani mai girma. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsame ka. Kuma wannan fina-finan ma suna da wata matsala da ba ambace su ba, wanda ya saba da su sosai sosai suka bi jinin shi, suna haddasa mai matsala a jikin shi, suna haddasa mai matsala a kwakwalwar shi, suna haddasa mai matsaltsalu sosai sosai. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsame mu da mu da ku da jami'an musulmin da iyayenmu, ya mana kariya ga wannan sharri. Duk wanda ya ji da Allah wannan bidiyon ya tura shi ko ina, kowane group ya tura shi, saboda wannan haƙƙi ne akan kowane musulmi ya kiyaye kanshi daga wannan sharrin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.